إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake hada mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Yan uwa, yau muna 22 ko? 22 ga wannan wata mai albarka, wata Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 22 ga watan uku shekara ta 2025. A jiya mun tsaya ƙarshen suratul Naml. Yau za mu tashi farkon suratul Qasas. Suratul Qasas sura ce makkiya. Bi ma'ana ta sauka gabanin hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda suwar makkiya galibi abin da suka fi bayani akai shine tabbatar da manzancin manzo Allah da kuma tauhidin Allah ta'ala da kuma cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi sabo ne daga Allah, sannan da kuma ƙalubalantar waɗanda suke adawa da addinin Allah ko kuma suke adawa da manzon sallallahu alaihi wasallam. Jigo abin da suke karantarwa tauhidi da kuma bayyana kudura ta Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce fasi wannan harufa guda uku su kira da suna huruf muqatta, kamar alif lam mim, alif lam ra da sauransu. Allahu a'lam bi muradi zalik. Allah shi ya san hakikanin ma'anarsu. Abin da yake wajibi shine ka yarda daga wurin Allah suke, kuma Allah ta'ala baya yin wani abu sai da hikima. Sannan da Allah ta'ala yana son ka fahimci wani abu game da wa'annan, to da ya sanar da kai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi domin ya bayani. Sai dai galibi abin da malamai suke bayani shine cewa duk harufan da aka buɗe wata sura da su, to zaka ga wannan harufan suna da yawa a cikin wannan sura, cewa duk wanda yake ganin annabi ne ya kawo wannan, to ga harufan da aka yi wannan sura kuma ku kawo shi. Ina ba zan fahimta. Shi kuma Allah ta'ala ya tabbatar da cewa da mutum da aljanu za su haɗu ala an yatu bi misli hadha alquran la yatuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ya ce da mutum da aljanu za su haɗu, kowa ya kawo ƙwarewar shi da abin da ake ganin wane ya iya akan ayoyin irin alqur'ani, Allah ya ce ba su isa siyo ba ko da sashen su ya taimaki sashe wurin yin wannan. Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin, wa'annan ayoyi ne na littafi mabayyi, shine alqur'ani. Alqur'ani ya bayyana tsakankanin abin da yake ƙarya da kuma gaskiya, tsakankanin addinin Allah da kuma addinin da ba na Allah ba, da kuma tsakanin bayan Allah na gari da kuma waɗanda suka kangare ma Allah. Shine alkitabul mubin. Allah ya ce natlu alayka, muna labarta maka, Muna karanta maka a cikin wannan Alqur'ani min naba'i Musa, daga labarin Annabi Musa, wa Fir'aun, da kuma labarin makiyin Allah Fir'aun, bil haqqi, labari na gaskiya inji Allah, li qaumin yu'minuna, ga mutane masu imani da Allah, waɗanda suke dokan izina idan suka ji labari. Bambanci labarin Qur'ani da labarin duniya da ake saurare a rediyo, an yi abu kaza a wuri kaza, an yi abu kaza, ya wuce, shi kenan ya wuce. Sabanin na Alqur'ani, ana yi ne don ya zama wa'azi. Li naj'ala halakum tazkiratan wa ta'iyaha uzun wa'i. Idan an ba da labarin wani mai mulki ne wanda kangare wa Allah, Allah ya gama da shi, ba labari ba ne ake badawa. Ba mamaki kai ma wata ran Allah zai baka mulki. Kar ka kangare wa Allah, domin yadda wancan ya kangare bai sha ba, kai ma ba za ka sha ba. Idan wata dama ce Allah ya baka, Allah ya ba da labarin mai ilimi a cikin Alkur'ani wanda ya kangare wa Allah bai kai labari ba. Da haka ana kiran malamai, duk wanda ya kangare ba wanda ya kai labari. Allah ya ba da labarin masu mulki ire-iren su Fir'auna da Allah ya ba su suka kangare, ba su sha ba, ba su kai labari ba. Da haka ba wanda zai iya samun mulki yawa Allah wani abu na rishin mutunci, Allah ya gyara shi. Allah ya ba da labarin masu kuɗi wanda lissafin da ake ba magana kuɗinsa ake lissafawa, a lissafin makullin inda ake aje kuɗi, magazin magazin, ba inda ake aje wake ko tattasai in yayi tsada ba, inda ake aje siminti, ba wannan ake magana. Ana magana ina ake aje zinariya da azurfa. Allah ta'ala yake wa inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qawmuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allah dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Allah ta'ala ya yi makullan dukiyar inda take, majiya ƙarfi aƙalla mutum tara sai sun yi da gaske za su iya ɗaukar makullan. Dukiya ta kai dukiya, amma da tijawan gari da malamai suka ce mishi la tafra, kada kai alfahari, ka daina nuna isa, inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son waɗanda idan Allah ya ba su arziki suke nuna wa bayan Allah girman kai. Allah ya baka, wabtagi fi ma ataka Allah daral akhirah, wannan dukiya mai yawa kai ƙoƙarin gina wa kanka lahira da ita, kuma ba sai lahira kadai ba, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kaka manta da rabonka da duniya, wa ahsin, ka kyautata wa bayan Allah, kama ahsana Allah ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata wa. Duk wannan bayani wanda ya kamata mai hankali ya lura, a bayanin akwai cin mutunci, akwai tuzartarwa, akwai nuna kai ba kowa ba, duk wannan ba. Da ya budu baki qala sai ce innama utitu ala ilmi. Ya ake min magana Allah ya bani, wa ahsin kama ahsana Allah ilayka, ce a ilimi gare na tara kuɗi. Ni na sanya za a ɗauki dala 5 a juya ta ta koma dala 50. Wannan aiki na ne, kuɗi kuɗi na ne. Da Allah ya tashi magani shi, ba a halakar da shi aka kora ba, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Yana da katafarin gida wanda ko Fir'auna ko duk wani mai mulki da yake gani yana da mulki ake neman za a sauke baki na alfarma, gidan shi za a kai su a sauke. Allah sai sa gidan da dukiyar da shi aka sa ƙasa ta tsage, suka yi ƙasa sai aka rufe. Yanzu gona wani ce yana can yana shuka, ƙaruna dukiyar sa. Shi sa Allah ce naj'ala halakum tazkiratan wa ta'iya. To da nan Allah ta'ala ya ce natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'aun. Za mu baka labari daga cikin labarin Annabi Musa da kuma Fir'aun, bil haqqi, labari na gaskiya, ba jita jita a ciki. Domin Allah da ya halicci Annabi Musa ya aiko shi, ya halicci Fir'auna ai ya bashi mulki, kuma ya turo Musa wurin Fir'auna, a gaban shi aka yi komi, shi yake baka labari, ai gani ya kuri shi. Kuma ya zama ba ganin mutum ba, ganin Allah. To shi yasa yake natlu alayka, muna baka labari min naba'i Musa, daga labarin Annabi Musa, wa Fir'aun, da Fir'aun, bil haqqi, labari na gaskiya, li qaumin yu'minuna, wannan labarin zai amfani mutane masu imani. Bismillah. To ka karanta. Allah ta'ala yake inna fir'auna, lalle fir'auna, ala fil ard, yayi dagawa, ya nuna jiji da kai da isa, fil ard, a bisa kasa. Al ard, alif wallah, malami suka ce a wannan ƙasar, wace kasa ce? Ita ce Misra. Wajala alaha shi'a, ya sanya mutanen garin suka zamanto kungiyoyi, jama'a jama'a, tawaga tawaga, ya raba su. Malami suka ce akalla ya raba su gida biyu, da Qibtawa daban da kuma Banu Isra'ila daban. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, Yana tozartarwa, yana kaskantar da wata jama'a daga cikin su, su ne ƴan uwan Annabi Musa. Ya yake musu istid'af? Shine yuzabbihu abana, yana yanka ƴaƴansu maza da suka haifa, wa yasayi nisa'u, ya ƙyale mata. Inna Allah ya ce lalle shi Fir'auna kana minal innahu kana minal mufsidin, ya kasance cikin masu ɓarna. A wata aya sai Allah ta'ala ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. Allah ta'ala ya ce a cikin mabannata shi babba ne. Anan Allah ya ce cikin su yake, to a wani wuri zai gaya ma cewa a cikin mabannatan shi ne babba. A ce a kama maza, a yanka, a ƙyale mata. A karo na fari, bokaye ne suka buga ƙasa, suka gaya ma Fir'auna cewa mulkin ka zai kare, kuma ba wani ba ne daga cikin kabilarka ko kuma ka rasu wani abu. Wa'annan Banu Isra'ila kake gani, a hannunsu ne za ka rasa mulki. Sai ya tambaye su yaya siffar wanda zai kwaci mulki a hannuna yake, a ya gaya mun shi in sa bincike a nemo shi mu gama da shi tun yanzu. Sai suka ce ranka ya daɗe, ka kwantar da hankalinka, ba a ma aike shi ba, a shi ba. Ya ce to ni kuma zan hana shi, zan doki wannan mataki. Tun da dai ba a yi shi ba, daga yau na doki doka, daga Banu Isra'ila sun aihu, kawai mazajen gabaki ɗaya, in dai namiji ne kawai yanka. Matakin da doka kenan, aka ɗauki shekaru ana yi, in dai namiji aka haifa yankawa zai. Me yayi namiji shi ne kawai ne me ne shi kawai namiji wa yake a yanka? Fir'auna yake a yanka. Aka ɗauki shekaru ana yi. Matsalar za ta biyo baya, Allah ya sanya yadda kaga hannun mutum guda biyu ne, wani baya wanke wani, to haka rayuwa, ina da buƙatar ka, kana da buƙatar. Mai kuɗi yana da buƙatar talaka, talaka yana da buƙatar mai kuɗi. Mai mulki sai da jama'a zai yi mulki, su kuma suna da buƙatar wa zai jagorance su. Haka rayuwa take. To Fir'auna da mutanen shi suna ta yanka Banu Isra'ila mazaje, sai zama Banu Isra'ila sun zama tsaffi suka rage, ba sa iya yin aikin da za a sa su su yi dan a matsayin shi na leburori, matsayin su na leburori ba sa iya. Sai aka sake ba shawara, aka ce to kuma muna da matsala, akwai haɗari za mu koma yin noma, zai zama a cikinmu ne za a dinga samun leburori, saboda Banu Isra'ila gabaki ɗin su fara tsufa. To yanzu wani mataki za a ɗauka? Aka ce to a ɗauki matakin in aka aihu wannan shekara a ƙyale, shekara mai zuwa sai a yanka. An rage ko ba rage ba? Ba a bar su gabaki ɗaya ba don kar su amshi mulki, ba a kashe su gabaki ɗaya ba don kar su yi aikin wahala. Wani abu sai Allah. Annabi Harun alaihi salam sai aka haife shi a shekarar da ba a yanka yara. Ya tsira ko bai tsira ba? Ya tsira. Amma shi Annabi Musa alaihi salam sai Allah ya kaddari shekarar da ake yanka yara a shekara aka haife shi. A iya tunaninka da nawa sai mu ce a bari shi ma shekarar da ba a yanka a haife shi ko? Wannan shine nawa tunanin da naka, amma ba tunanin Allah. Shi Allah domin ya nuna ma innama amru za a rada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da ni da kai mu ne muke ganin mustahil, impossible, bai yiwa a wurin Allah ba. Babu, babu. A wurin Allah ba wannan. Duk abin da kake ganin baya yiwa yana yiwa. Shekarar da ake yanka yara shekara aka ake yanka. Sai Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah ta'ala ya ce wa nuridu, mu ko muna nufin an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, Mu yi baiwa ga waɗanda aka raunana su a bisa doron ƙasa, waɗanda aka kaskantar da su, Allah ya ce mu kuma muna so mu ɗaukaka su. Waɗanda aka ƙoƙarin rage su, Allah ya ce mu kuma muna so mu yawaita su. Shi ne wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma. Allah ya ce muna so mu zamanto sa su ne jagorori nan gaba, wa naj'alahumul warisi, da musanya su ne magada mulki, wa numakkina lahum fil ard, tabbatar da su a bisa doron ƙasa, mu ba su mulki. Anan kuma al ard ba wancan al ard ba ce. Al ard alif wal lam ta fir'auna, inna fir'auna ala fil ard misr. Nan wa nuridu an numakkina lahu fil ard, al alif wal lam ana nufin Sham, yankin Syria da Palestina a yanzu. Wa nuriya fir'auna, Allah ya ce za mu nuna wa fir'auna wa hamana, da babban na dama na hannu dama shine Hamana, wa junudahuma, da rundunarsu, minhum ma kanu ya zarun. Allah ya ce gabaki ɗayan su sai mun nuna musu abin da suke gudu kin nan kai ya auku, sai ya auku ita. Domin suna gudun a aiki Annabi Musa, kuma za a haife shi, kuma zai girma, kuma za su ga mulkin su ya faɗi a hannuwa, a hannun Annabi Musa alaihi salam. To shine Allah ya ce wa auhayna ila
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ta'ala yake wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, an ardi'i. Allah yake ki shayar da danki nono, kar ki damu. Ba kin haife shi ba, kawai ki shayar da shi nono. Magana ki bayar a yanka, kar ki bayar. Fa idza khifti alayhi, idan kika ji tsoro gare shi, bi ma'ana kika ji tsoron kar a gane shi, to fa alqihi fil yam, ki jefa shi a cikin ruwa, ruwan Nil. Wala takhafi, Allah yake kada ki ji tsoron halaka shi. Wala tahzani, kada ki bakin cikin rabuwa da shi. Inna radu ilayki, Allah yake mu za mu maido miki shi. Sannan waja'iluhu min al-mursalin, kuma za mu sanya shi ya zama to cikin manzanni. Yanzu mun ɗauke shi ne, kin sa shi ruwa ya tafi a matsayin shi na Musa, lokacin da zai dawo, zai dawo a matsayin shi na Annabi Musa. Wani abu sai Allah. Mahaifiyar Annabi Musa ta haife shi, hankalinta ya tashi, amma Allah ya mata wahayi cewa ki shayar da shi, kar ki damu. In ko kina jin tsoron makwabtanki ko fadawa da suke bin gida-gida, wance ta sauka da Fir'auna akwai tsiya. Wai akwai wanda yasa suke bi yanda yau yanzu mutum mata shi idan ta samu juna biyu, za a je asibiti a auna wata kaza ne, har a zo inda za a rinka bata rande ko saura wata kaza ko saura sati kaza, ana kula da lafiyar yaro. To su kuma a bincika ake yi yaushe za ta aihu a yanka. Ya manta da cewa mulki da Allah, Allah ke badawa kuma sai ya amsa. Shi yasa Allah ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, sai ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ka ce Allah kai ne mai mulki, kai ke ba da mulki ga wanda kaga dama, kuma kai ke fizge mulki. Bai ce wa ta'khuzul mulka ba, kana amsa, sai ce fizgewa. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki ga wanda ka ba ma a lokacin da kaga dama. Wa tu'izzu man tasha, kai ke ɗaukaka wanda kaga dama. Wai wani ne samu ya aka yi Allah ne. Wa tuzillu man tasha, kai ke kaskantar da wanda kaga dama. Ya aka yi wane faɗo, ya aka yi wane rasa kaza, dama da yake da Allah ne bashi, kuma ne Allah ne amsa. Wannan shine bambanci mai imani da wanda ba shi. Mai imani in mai samu matsayi, akwai wani shi ba samu ba, akwai da sama da shi ba samu ba, to sai rinka yi wa Allah godiya cewa Allah ne bashi. Shi yasa ba za ka taɓa ganin girman kai ko isa ko wani abu ko ya ci mutuncin mutane baya yi. Wallahi duk mutumin da yake da imani, in Allah ya daga shi akan makiyan shi, sai sun yi mamaki. Da kansu za su ce in mu ne muka samu matsayin wani, ba haka za a yi. Annabi Yusuf an yi kowa yi rijiya suka jefa shi, ya fito ya zama sarki. Ga abinci a garin shi, shine mai cewa ayi ayi, su kuma suna can a garin su ana fama da yunwa. Da kansu suka zo suke cewa aufi lana alkaila wa tasaddaq alaina, A cika mana awo kuma a dan gyara mu. Wa tasaddaq alai ba mu. Inna Allah yujzi mutasaddiqin. Allah yana kyautatawa, yana kyakkyawan sakamako ga masu sadaka. Daga ƙarshe da suka gano shi da suka ce, a innaka la Yusuf, kai ne Yusuf? Yake ana Yusuf, ni ne Yusuf. Wa hada, wannan kuma dan uwana. Hankali ya tashi, kai doki mataki ce, la tasriba alaikum yau, ba damuwa, wallahi babu abun zargi akan ku, ɗan uwana ne. Yaghfiru Allahu lakum, abin da kuka da kuskure Allah ne ku saba ba, kuma Allah zai yafe muku, ni zan roka muku Allah, Allah ya yafe. To shine a nan mahaifiyar Annabi Musa ta kace shi. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi arda shine shayarwa, shayar da shi. Fa idza khifti alayhi, in kika ji tsoron makwabta za su ba da labarin wacce ta aiki da namiji, ko kuma masu bincike su zo su binciko su gano dan da kika haifa namiji, sai Allah ta'ala yake fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a cikin ruwa. Wala takhafi, kada ki ji tsoron abin da zai same shi, bi ma'ana ba zai mutu. Wala tahzani, sannan kada ki bakin ciki rabuwa da shi. Uwa za ta ji damuwa dan ta rabu da shi. Allah ya cika. Me yasa? Inna raduhu ilayki, Allah ya ce mu za mu maido miki shi, waja'iluhu min al-mursalin, kuma za mu mai sanya shi ya zama to cikin manzanni ki Allah ta'ala. Faltaqata.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك، لا تقتلوه، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Bayan Allah ta'ala ya ce wa mahaifiyar Annabi Musa idan ta ji tsoron a gane ta ko a gano abin da ta haifa ta jefa shi a ruwa. Sai ta sa shi a cikin wani akwati, ta dora shi a cikin wani abu mai kama da ƙwarya, sai ta sa shi, sai ta sake shi a ruwa. Ruwa ya riƙa tafiya da shi. Har yanzu dai a naka tunanin da nawa, kamata ya ruwa ya kaɗa shi ya kai shi wani gari ko? Ruwan sai ya kaɗo shi ya zo da shi mayanka gidan Fir'auna. Ka lura, ko a garin nan kaga tinkiya ta shiga mayanka, in kaga ta huto sai dai gyara. In kwa ta huto, to za ta fito ne akan daro na mai na mahauci. Zuwa ake gidan mutum a yanka, a bar mai gawar ya binne. Sai ya zama ɗan da kanshi Allah ya sa ruwa ya koro shi ya zo gidan Fir'auna. Wannan shine ake cewa gari kashi. Haka ne kuma haka ba ne? Gashi ya zo da kanshi. Amma wallahi duk abin da Allah bai kaddari ya samu bawa ba, ba abin da zai same shi. Sai dai kawai ka dogara da Allah. Wa tawakkala ala al-hayy allazi la yamut. Ka dogara ga Allah rayayyen da baya mutuwa. Shine Allah. Mahaifiyar Annabi Musa ta jefa shi. Allah ya ce faltaqatahu alu fir'auna. Sai mutanen Fir'auna, fadawan Fir'auna suka tsince shi, suka taho da shi, liyakuna lahum aduwan, domin daga ƙarshe zai zama lam lamul aqiba, ba liyakuna li ta'lil ba, liyakuna lahum aduwan wa azan, ai aqibatul amr, ƙarshen al'amari wannan yaron sai zama maki a gare su, kuma ya zama bakin ciki da ma nutsa shi ruwa suka yi, ya aka suka yi shi. Allah ce inna fir'auna, lalle fir'auna wa haman, sun ce ba mugun sarki ko sai mugun Buhari. To wannan mugun sarki ne da mugun Buhari suka kaga dole ai barna. Shi yasa Allah ta'ala zai ce inna fir'auna, sai ce wa haman, lalle fir'auna da kuma haman babban mataimaki shi, wa junudahuma, da rundunarsu, Allah ce kanu khati'ina, sun kasance masu laifi, in ji Allah ta'ala. Wa qalat imra'atu fir'auna, wa ta fir'auna tace qurratu aynin li wa lak. Shi wannan yaro ai farin ciki na ne da kuma kwanciyar hankali na da ni da kai ranka dai, take ga fir'auna. La taqtulu, Ranka ya daɗe, ka ku kashe shi. Asa an yanfa'ana, ina fatan ya amfane mu nan gaba. Aw nattakhizahu walada, ko mu riƙe shi a matsayin da, tunda ba mu da ɗa namiji. Allah ya ce wa hum la yashkuruna, ba san me zai kasance a nan gaba. Ana akwai darussa masu yawan gaske, kuma masu daraja. Babba ma in ya shiga ruwa, in bai iya ba, ana mai tsammanin mutuwa. To sai a ɗauki yaro a jefa shi ruwa, bai iya ruwa ba kuma ya tsira. Wannan yake nuna ma Allah ne tsira da shi. Duk raunin mai rauni, in akwai taimakon Allah tare da shi, wallahi ba wacce nasara kan shi. Kuma duk ƙarfin mai ƙarfi, in Allah ya zare taimakon shi a ciki, to ƙaramin abu sai gaba da shi. Fir'auna ya rinka alfahari da ruwan nan, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga korama tana gudana a gidana. Ruwan nan da yake alfahari da shi, da ruwan Allah ya kai, da girman shi da yake ba taimakon Allah, sai ruwa ya gama shi. Amma Annabi Musa da raunin shi, amma da yake akwai taimakon Allah, sai Allah ta'ala ya tsayar da shi. Kuma shiga wuri mai haɗari, ko da Allah ya kaddare ka shiga, sai in Allah ya kaddare ka mutu zaka mutu. Gashi ya zo gidan Fir'auna, ba wai ba a gan shi ba ne ya wuce. Faltaqata alu fir'auna, mutanen Fir'auna sun tsince shi, sun kawo shi gidan. Fir'auna ya gani, ce wannan kuma fa? Matar tana gani ta ce wannan qurratu aini bi wannan, ai irin wannan ɗani kyakkyawa. Aka ce a na banu Isra'ila, ta ce a ba irin shi ba ne, dubi hancin, ba irin su ba ne, wannan ba hancin banu Isra'ila ba. To ya za a yi tunda ruwa ne Allah ya koro shi har ya zo nan gidan? La taqtulu, ka kushe shi. Asa an yanfa ana auna tafi da walada, ina fatan ya amfane mu nan gaba, ko mu riƙe shi a matsayin da tabanni kenan. Allah ta'ala ya ce wa kullu shi ba san me zai faru ba. Isoshin Alqur'ani, kamar yadda faɗa a su yan uwa masu daraja, darussa ne. Annabi Yusuf alayhi salam aka jefa shi rijiya dan ya mutu, bai mutu ba. Aka kawo shi aka saida shi a matsayin bawa dan ya zama bawa, ya zama mai sarki. Aka jefa shi rijiya dan ya mutu, ya rayu, domin Allah bai ce mutu ba. Aka saida shi a matsayin bawa dan aka kaskantar da shi, Allah mai da shi sarki. Da haka taron makiya da yawansu da kuma abin da suke so su yi maka, ba abin da za su iya maka sai in Allah ne ya kaddara abin sa. Kai dai kai ƙoƙarin alaƙa ka da Allah ta yi kyau. In mutane suka yi ma ca, in ka daga hannu ka ce ya Allah ba na iyawa, sai Allah ce ƙarya suke, na iya. An yi lokacin da sahabbai suke raba kwanaki, mutum 10 su kwana a gidan annabi da takoba, wa'annan 10 gobe su za su kwana. Tsawon sati ake ware mutum goma goma, wa'annan su yi wannan watan, wa'annan su yi wannan. Allah ta'ala ya saukan mushi da aya, ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai manzo, idan ka riƙe wani abu da baka yi ba, to kamar baka bayyana duka ba ne, isar da komai. Wallahu yasimuka minan nas, Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ayar da ta sauka, malamai suka ce ayar ta sauka ne sahabbai ba su da labarin ta, waɗanda aka ce su su zo su yi gadi. Annabi suka ce ya rasulullahi mu ne, me kuke yana? Suka ce a yau mu ne za mu yi gadi. Annabi ya ce ku koma, Allah ya sauka min da wallahu yasimuka minan nas, Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Kai dai kawai a matsayinka na bawa, gyara mu'amalar ka da duk matakin da zaka ɗauka sababi ne, amma ka dogara da cewa ka rufe gida, ka sa giryaji, ka sa kaza, ka sa kaza, amma mai sa giryaji ya hada tsallakowa shine Allah, ba giryaji ba ne. Dan akwai masu yanke su saci. Akwai wanda isa a gidan shi aka zo aka saci, ya ce to gobe ba zan yi barci ba, dan duro ba zan. A iya tunanin shi sun cire ni kariyar nan take ta sama, ta saman katanga, gobe sai durowa. Ya manta da cewa akwai waɗanda zana ce a gidan, Allah bai kaddare ai sata ba kuma ba yi. Ka dogara ga Allah kawai. To shine a nan Allah ta'ala yake faltaqatu ali fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Mata fir'aun tana ganin shi, tace ya ƙyale shi, qurratu ayni li walad la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan hum la yashurun. Ana kawo shi, fir'auna da ya kalla ya ce kina ganin a bar shi? Tace eh, a bar shi. Fir'auna ya ce a bar shi. Ka san galiban wani abu sai Allah. Akwai wallahi wanda zai gagari mutane a anguwa, amma in ya shigo gida shiru. Ai bai waƙa gagari kowa. Ana iya samun na ƙasa da kai ka gagare shi, kuma wani sai zama yana ƙasa da kai amma ya gagare ka. Ai matar ka kai ne babba a gida ko?
Amma akwai wanda in aka zo za a sayi abu kaza, wanda ce ku yi ciniki da ita, ni ka zo in biya. Dan ya a'a, ka ku ce kowa haka yake. Akwai wanda zai ce a yi ciniki da madam a zo shi ya biya, kayan yara ne, ku yi ciniki da ita. Saboda me? Ita ta san me yaran suke so. Haka ne? Akwai wanda kuma kai ya kawo ta ce ba a na yayi, amma in ita ta zaba shi kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma a wani wurin kuma in ya zo ya ce ya za mu yi magana, wani ya tada, haka zai ci. Ko ba wanda ya sai tada in shi ya magana, amma akwai inda za ka tada. To duk abin da Fir'auna yake yanka ƴaƴan mutane baya tada magana matar shi. Kuma shi ma Fir'auna da ya gani wallahi sai da ya so Annabi Musa. Allah ne wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni. Allah ya sanya wa Annabi Musa tun ran da Allah ya halicce shi, Allah ya sanya son shi, ba wanda zai gan shi sai ya so shi. In dai ka gan shi sai ka ji kana son shi. Kuma ba kyau yafi kowa ba. In kyau ne, wanda yafi kowa a cikin zuriyar Annabi Adam shi ne Annabi Yusuf. Annabi ya ce Allah ya nuna mun shi an ba shi rabin kyau. Duk da malamai sun yi ta fassara menene rabin kyau, rabin kyan Annabi Adam ko rabin kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai Annabi ya tabbatar kyakkyawa ne, babu annabin da aka siffanta da kyau irin Annabi Yusuf alaihi salam. Kuma haka Alqur'ani ya siffanta masa. Falamma ra'aynahu akbarnahu, sai ta wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Suna ganin shi suna yanka abubuwa, ba su ma lura ba har suka fara yin hannunsu saboda kallon shi. Suka ce wannan ba mutum ba ne, wannan mala'ika ne, wata ce babba ma mala'ika. To amma Annabi Musa so, kuma haka rayuwa take. A anguwar ku akwai wanda za ku ga rana ɗaya kuka ce kaga Allah ya haɗa son ku da shi. To shi Annabi Musa ba wai magana daidai ku ba ne, duk wanda ya gaisa ya so shi. Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, so na musamman daga wurin Allah, Allah ya sanya shi. To shi yasa da ta gaisa shi a ƙyale shi. Yanzu matsalar da ke da kwai, uwa ta sa ɗanta ruwa ya tafi ina inda za a yanka shi, an doke shi, an yanka ba a yanka ba, amma dai Allah ya mata alƙawari, inna ratuhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Allah ya mata alƙawari, Allah ko baya tare alƙawari. Za mu ga me biyo baya.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Allah ta'ala ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Zuciyar ummi mahaifiyar Annabi Musa sai ta wayi gari babu komai a cikin ta sai tunanin Annabi Musa. Ƴaƴan nan da suke gidan gabaki ɗaya ba tasu take ba, wancan yaro da ya shiga ruwa tunanin shi kawai take. Shine asbaha fu'ad fa asba wa asbaha fu'adu ummi Musa farigan. Al-farag a nan abin da ake magana ne, zuciyar ta zama ba tunanin kowa sai wa sai shi kadai. Allah ce in kadat la tubdi, ta kusa ta bayyana ɗan, bi ma'ana ta kusa ta yi wani abu da za a gano ɗanta ne. Akwai abin da mutum zai yi a ce kai wannan take taken shi anya ba kuka za ba ne, haka ne ko ba haka ba ne? Akwai abin da mutum ba sai yayi magana ba, a take taken shi za gane. To abin da ta samu kanta da damuwar har saura kaɗan ƴan anguwa su gano cewa wannan yaron da aka ce an tsinta ɗanta ne. In ka da ta tubdi, Allah ya ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun daure zuciyarta ba, bi ma'ana mun ba ta haƙuri da juriya da dangana, saboda mi li takuna minal mu'minin, domin ta zamanto daga cikin masu cikakken imani inji Allah. Wa qalat li ukhti, duk da haka sai ta ce wa ƴar uwar Annabi Musa, yayan shi kenan, usihi, bi bayan shi, na ji labarin cewa an tsinci wani yaro, to kanin ki ne, bi bayan ki gani me ya faru da suka tsince shi, yana nan a raye bawan Allah ko sun kashe, ke ki gani. Wa qalat li ukhti qusi fa basurat bihi an junub, haka ne da ta zo sai ta tsinkaye shi an junubin ai an buɗe, tana zuwa mutane sun kewaye ana an samu yaro, yaron nan kuka yake ta me damuwar yaro bai sha nono, yana ta kuka. An yi ta kawo mata, wannan matar ta zo ta kafa mishi ya kisha, wannan mata zo mai shayarwa ya kisha, duk matan da suke gidan bai kama nonon kowa ba.
An na waje aka yi ta shigo da su, bai kama wannan ba. Ita kuma fa basurat bihi, ta hango shi daga nesa, ana ta fama da shi. An junubi, daga nesa. Allah ya ce wa hum la yash'uruna, ba su gano ta ba. Ita kuma ta gane ga can ana ta taburza da shi, sha nono ya ke sha. Yana ta kuka, kuma matar Fir'auna ta ce ɗanta ne. Ai kaga matsala ta faru. Gwa zai barci? Ba mai barci. Yaro yana ta kuka bai sha ba. Allah ta'ala sai ga mana me yasa ya sha. Wa harramna alayhi.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa haramna alaihi maradi'a, muka hana shi shan kowane nono wanda ba na mahaifin shi ba. Wa haramna alaihi maradi'a min qabl. Allah ya ce mun hana shi, ana at-tahrim ana nufin al-mana, mun hana shi shan nono kowace mace min qabl, gabanin mahaifin shi. Bai sha nono kowa ba, ya sha na mahaifin shi kadai, kuma an kawo shi dan Allah ya hana ya sha na kowa. Ita wannan ƴar uwar Annabi Musa yayi shi da ta ga sai ta zo ta ce da su, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, ba zan nuna muku ba wata mata daga wani gida wadda za ta kula muku da shi, ta shayar da shi nono, yakfulunahu lakum, ta shayar da shi nono, wa hum lahu nasihuna, kuma za su ba cikakkiyar kulawa. Suka ce kin san ta? Eh. To ki daure, ba kina ganin kin dazu ana kawo? Tace ba su ba ta cikin waɗanda suka zo, ba ta ciki. Sai ta je ta zo da mahaifi. Tana zuwa da ita, aka miƙa mata Annabi Musa, yana kamawa kawai sai fara shan. Aka ce tun ɗazu muna shan wahala, ke kina ji ana ta neman waɗanda za su shayar da shi kaza da yana shan nono, ya sha ya koshi. Sai wani dogari ya ce ba ɗanki ba ne ba? Ta ce ba ɗana ba. Ba ɗana ba. To ya aka yi kama nono kowa sai naki? Ta ni ina kula da jikina ne kawai. Matar Fir'auna ta ce kai ina ruwanka da wannan tambayar? An samu wanda ya sha nono, ba shi ke da magana ta ƙare ba. Yanzu ke abin da za a yi shi ne za a kama miki daki, ina mijinki? Ta ce yana gida. Da ke da shi za ku dawo nan, yaron nan ku riƙa kulawa da shi. Ta ce a'a, gaskiya mai gidana da ni da shi sai dai mu zauna a cikin biya za a yi. Ta ce a dama ni ba zan shayar da shi kyauta ba, dan wani ya zan shayar da dan wani kyauta? Dan biya biya za a yi. Sannan magana kuma ni in zo nan da ni da mijina mu zo mu zauna nan bai taso. Allah ta'ala sai ce mana faradadnahu ila ummi, muka mai da shi wurin mahaifiyar shi. Ai dama ya mata alƙawari, ya ce inna raduhu ilayki ko wa ja'iluhu min al za mu maido miki, kuma daga ƙarshen al'amari zai zama cikin manzanni. To yanzu tun yana ƙaramin gashi ya koro, faradadnahu ila ummi, saboda me? Kai ta karra ainuha, domin ta nutsu, idanunta ya samu kwanciyar hankali. Wala ta zana, kada ta yi bakin cikin ta rabu shi. Wali ta alama, kuma domin ta tabbata cewa anna wa'adallahi haq, alƙawalin Allah gaskiya ne. Ai Allah ya ce ya yi alƙawari zai mai kuma gashi. Walakin aksaran nas, walakin aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane ba san alƙawarin Allah gaskiya ne. Yanzu ita wannan bayar Allah, Annabi Musa ya sha nono ya koshi har ya yi barci. To ya za a yi? Nawa za a biya? Ta ce a biya kaza. A'a, aka fara jinga da ita, da ita da fadawa. Ka san matsalar da ke da kuke. Matar Fir'auna ta ce nawa ne za ki shayar da shi? Ta ce kaza za a baki. Aka ce to za a baki, amma sharaɗin zama a nan gidan akwai shi. Ta ce a ba wani.
In an samu wanda za ta shayar da shi, ta zo ta shayar da shi, amma ni in zauna a gida bai taso, zan koma gidana. Aka ce to za ki koma da wannan yaro. Ta ce zan koma da shi, amma wannan kuɗin shi za a rinka biya kuma a can gida. Ki kula fa wannan yaron. Ta ce za ta kula. Wani abu sai Allah. Malaman tarihi suka ce wallahi ware wani dogari aka yi na musamman wanda yake zuwa da sayi ya dubo yana nan ya yake layin shi lau a hannun kuma. Shi yasa wani wurin Allah ya ce wa Annabi Musa wali tusna ala aini, domin a baka kulawa ta musamman daga wurin Allah. Yanzu mahaifiyar shi ce take shayar da shi ake biya, kuma dogari ya zo yake kulawa da wanda daga ƙarshe zai amshi kuɗi. Wani abu sai Allah. Su suke biyan kuɗin. Lahiyar shi lau, lahiyar shi a zo a duba, eh lahiyar shi lau, shi kenan. A je a gaya mata cewa lahiyar shi lau. Akwai lokacin da kuma ake ɗaukar shi a je a kai shi, matar Fir'auna ta gan shi, qurratu aynin li wa. A iya tunanin talata Allah ta'ala ya ce wa la yashkuru, ba san me zai biyo baya ba. Shi yasa duk lissafin ka daga Allah ya cire ma lamba da ka tashi. Yanzu kana da miliyan 10, sai ka tara mutum 10, ka yi musu alƙawarin jika ɗari ɗari. A miliyan 10 ka nawa ne zai ƙare? Ke mun miliyan 1. Har yanzu kana da nawa? Tara. Miliyan 10 nan zero nawa ne? Bakwai. Haka ne? Da kuma ɗaya. In Allah ya ga dama in yanzu sai ya zoke ɗaya. Kai ma baka da barantana ka ba. Shi yasa mutum zai gama lissafin shi sai yayi kaza, komai ya gama yi. Wani zai ce a mu inda su wani suna nan ba abin da zai biyo baya kawai. Ai mu muke garin ba abin da zai biyo in dai wani na sai Allah ya ɗauke wani, to me yake biyo? Kawai ka dogara ga Allah. Ka mai da al'amarin ka ga Allah. In daɗi ya zo ka ce alhamdulillah. Ka yi wa Allah godiya kuma ka ɗauki ni'imar Allah ka sa ta wurin bautar Allah. Lafiya kalau sai ka shekara baka yi ciwon kai ba. To kamata ya samu ibadar ka ta ɗara ta mara lafiya. Allah ya baka dukiya, mawadaci ne kai, to kamata yayi a ga kana taimakon bayan Allah da wannan dukiyar, sannan ibada ka ta ɗara ta talaka. Duk abin da Allah ya baka bai ba wasu ba, to yi amfani da shi wurin bautar Ubangiji. Kuma ka yi iya ƙoƙarin ka zama kana da wata khadi'a bainaka wa bainallah. A matsayin ka na musulmi, riƙe wannan a matsayin sirri. In ana cewa sata amsa, ni wanda ba sata amsa ba ce, sadaka amsa ce. A matsayin ka na musulmi, ya zama kana da khadi'a. Me khadi'a? Wani aiki nagari wanda Allah ne ya ce ai, kuma annabi ya koyar da shi, wanda ko matarka bata sani ba, daga kai sai Allah kaɗai. Ka riƙe wannan. Wallahi tun a duniya in aka shiga uku kai baka ci. Barantana a gobe kiyama. Lokacin da abubuwa za su cak, kowa ya sallama wani ya gama, wani ya halaka, wallahi baka ba mai gama wani. Ya zama kana da wani aiki na alheri da kake yi. Wannan sunna ce ta salihan bayi kuma annabi ya gaya mana. Ya zama akwai wani aiki na alheri da kake yi. In wani ya gani ba laifi ba ne, kar ka damu. Karka damu, ba dan shi kai ba, ka ci gaba da yi. Amma kana da wani aiki na alheri da kake yi ba wanda ya sani, baba bai sani ba, mamma ba ta sani ba, ƙane bai sani ba, yaya bai sani ba, madam ba ta sani ba, yara ba sani. Wa ya sani? Wanda kake yi dan shi ne. Wallahi ko a duniya in ana cewa wani su wani sun shiga uku, in aka zo ana lissafa su wani da baka ciki. Nan kusa Riyadu Salihin akwai mutane guda uku a wahumul mabit ila gari, haka annabi ce. Barci ya kama su suna jin tsoron namun daji, sai suka shiga cikin kogo na wani dutse. Sai dutsen nan ya gangaro sai ya zo rufe, wani ƙaramin dutse ya zo rufe ƙofar wannan kogo. A ture baya turuwa, a murgine ba yadda za a yi shi, ba zai jayu ba, ba zai turu ba. Sai dai daga cikin sai ce kun sauna abu ɗaya ne, ba abin da zai hudda mu a nan sai dai kowa ya yi tawassuli da wani aikin alheri da ya san yayi dan Allah. Shine kawai za mu samu. Nan ka ji ana la manja wa la manja minhu illa ilayhi, shine irin wannan. Sai ɗayan ya ce wannan shi, gudan ya ce ni ma haka zai. Ɗayan ya ce ya Allah, ni kin nan na kasance ina da iyaye na guda biyu, Ba na ciyar da iyali na ko dukiyata sai sun ci sun sha kafin su. Yace wata rana na je ciyo ici, sai na yi dare, na tatso nono ko madara da zan kawo su, sai sun sha tukun ɗiyan shi su sha, sai sun sha tukun matan su sha. Yace sai na isko sun yi barci, fakarihtu an uqizahu ba, sai na kyamaci in tada su. Amma dai ina riƙe da ƙwaryar, ina jira kusa da ƙofar ɗakin su ne, ina jira in sun motsa sun tashi na ji motsin su, sai in sallama in ba su. Su ma sai barci ya ɗauke su. Yara na sun zo, ga abin nan in zuba a cikin wani abu su sha su tafi, in yi wannan ina ga ban girmama ba, ban girmama mata. Yace wasu biya ya tagadauna, ya ce suna nan kusa da ni suna ta kewaye kewaye, ya ce ban ba su. Yace sai dab da asuba suka falka, suka ganni a tsaye, suka amsa suka sha, sauran na ba ma matata da yara. Ya Allah, in na yi wannan ne dan neman yardarka, ya Allah ka yaye mana damuwa da ke ciki. Suna nan ba su tura ba, sai suka ga dutsen da kanshi ya ja baya, amma kai ne yake iya fitowa, sauran jiki ba. Shi kuma gudan ya ce, ya Allah, ni mutum ne wanda nake ina ɗauko leburori su muna aiki, in su muna aiki in biya su. Yace sai na ɗauko su leburori suka yi muna aiki, da na tashi biyan su na ba kowa, sai ɗaya daga cikin su yayi fushi bai amshi haƙƙin shi ba, ya tafi shi. Yace Allah, sai na ɗauki wannan kuɗin nashi na rinka juya mishi, na sayi dabba ta aihu, ita ma ta sake aihuwa, har na sayo manyan dabbobi. Cikin wannan kuɗin na saida na sayo bayin da suke kiwo, har aka samu garke na raƙumma, sannan kuma garke na shanu da garke na ƙananan dabbobi da bayi da wannan kuɗin da suke kula da dukiyar shi. Rana ɗaya bayan shekaru sai gashi ya zo, ya ce wane ka gane ni? Ce ban gane ka. Rana kaza baka sa wasu leburori suka ma aiki ba? Eh. Ka biya su? Eh. Dukkanin su? Ya ce a'a, akwai ɗaya. Ya ce ni. Ya ce ƙwarai kuwa kayi kama da mutumin. Ya ce to na zo ne ka biya ni haƙƙi. Ya ce a'a, kai ne. Ya ce kaga shanun nan da raƙumman nan da ƙananan dabbobin nan da bayin da suke kula da su? Ya ce duka dukiya ka ce. Ce duba, ba iski ne zo kan haka da ba ku masu kuɗi, ban zo kan wulaƙanci ba, kuɗi na kaza ne ba ni. Ya ce na rantse da Allah ba iski ne ba, dukiya ka ce, ita ce na juya ta zama haka. Ya ce ita ce gaba ɗaya. Ya ce gaba ɗaya. Ya kora da tumakan da shanu da raƙumman da bayi, bai bar mai komi ba. Ni dai a tunanin na bai kyau, amma an gade tawa wannan mutumin bai kyau, amma irin wannan alheri. Amma nassin hadisin da ya nuna ma bai nemi komi a wurin shi, ya kora ka baki ɗaya tafi, kuma bai damu ba, saboda me? Dan Allah ya. Sai ce ya Allah, in na yi wannan abu ne dan kai ba dan kowa ba, ya Allah ka yaye mana abin da muke ciki. Kuma yayi ne dan Allah. Sai dutsen ya ƙara matsa, kana iya leƙowa ka faɗa ɗaya ta fitowa, amma sauran jiki ba. Na ukun su yanzu kaga wancan mutumin daga shi sai shi, wannan wanda ya yi biyayya ga iyaye, daga iyayen sai shi sai Allah. Shi kuma wancan ya ce ya Allah, ina da diyar ƙanin babana, amma ta ba wannan nake so ita, na yi ƙoƙarin in aure ta ta ƙiya. Ya ce tafiya na tafiya, wata rana sai aka yi fama da talauci da fari daga inda ta yi aure, ta zo a matsayina ɗan uwanta dai in taimaka mata. Shedan ya sa mishi, ya ce ya kiya, in ba ta yarda ya yi alfasha da ita ba, ba zai ba ta kuɗi ba. Ai tana ganin shi ta aure ba. Matan nan ga mijinta ga 'ya'yanta, wasu malamai suka ce 'ya'yanta ga baki ɗaya marayu kuma kana ta amshi wannan kuɗi, ta yarda zai alfasha da ita, amma tana tuna girman alfasha. Ta ce wani, ka ji tsoron Allah ne baka wannan kuɗi, kada ka kuskura ka keta zoben da baka biya haƙƙi ba. Yace kalmar ka ji tsoron Allah sai ta sa na ji tsoron Allah. Yace bai yi alfasha da ita ba, kuma ya bar mata wannan kuɗi. Yace tashi tunda kin kawo kalma Allah. Yace ya Allah, in na ƙyale ta ban yi laifin nan ba kuma ba amshi kuɗi na ba dan tsoron ka, ya Allah ka yaye mana wannan abu. Sai Allah ta yaye su, suka kama hanyar suka tafi. Khabi'a ana son ta ya zama kana da wani abu na aikin alheri. Wani lokaci ba ibada ba ce, wani ta jarabawa ce Allah zai yi. Akwai wani mutum matar shi take fama da ciwon ido, Take cewa baka kula da ni, tun shekaran jiya nake fama da ciwon ido, ba fa ba ta makabce ba. Sai dariya ya ce wancan ki haƙuri, jarabawa ce, satin da ya wuce Allah ya jarrabe ki da ciwon ido. Tace a'a. Yace lokacin da na aure ki yaushe ne? Tace shekara 26. Yace bayan na aure ki da shekara ɗaya idon nan nawa ya daina gani, in ba yanzu ba wanda ya san ba na gani, da ido ɗaya nake aiki, na san Allah ne bani kuma shi ya amsa kuma shi zai bani lada. Matar mutum bata san idon shi ɗaya baya gani ba, ɗaya ne kawai ke aiki, saboda ya san ladan jarrabawa in ta zo mutum ya haƙuri da ita. Abubakar da Siddiq yana khalifan manzon Allah. Annabi ya rasu ya bar duniya, shine khalifa. Akwai wata tsohuwa bata taɓa haihuwa ba, mijinta ya rasu, kuma danginta ba san ina suke ba, ashe tana Madina, ba ta da kowa. Sayyidina Abubakar shine shugaban musulmi duniya gabaki ɗaya. Sayyidina Abubakar tun kafin ya zama khalifa yake zuwa ya kawo abinci daga gidan shi, ya zo ɗauki kayanta ya wanke mata, ya maido mata, shi zai zo gidan ta ya share, ya kula mata da ya kula ta komi da komi tukun ya fita ya tafi. Haka bayan ya zama khalifan annabi, shine shugaban musulmi gabaki ɗaya, bai daina wannan abu ba. Wata rana Umar yana ganin Abubakar ya shiga wannan gidan ya fita, ya shiga wannan gidan ya fita. Ashe matan nan yau da gobe har ta kai yanzu ta ma makauci ba ta gani. Umar ya zo ya ce wai ina ganin khalifa yana shigowa kullum, ya shigo ya dan ya fita ya shiga. Ta ce tun shekaru kaza da suka wuce baya shi yake kula da ni, ban taɓa haihuwa ba, ba dangin uwa ba dangin uba, shi yake kula da ni. Sai Umar ya fashe da kuka, ya ce a asaratu Abi Bakar tutaba, ya ce za Abubakar kai ne za a rinka ma da kyan asiri ana binciken me kai. Ku duba nan, malaman tarihi suka kawo wannan kisa, sai suka ce wallahi Umar ba ya je ba ne ya ga me Abubakar yake dan yana mai mummunan zato, a'a, gasar da yake ka Abubakar ya wuce shi a wurin Allah ita ce har yanzu bai daina ba. Menene Umar yake Abubakar yake da aikin alheri sai yayi koyi shi. Ka duba irin wannan, yanzu shi da ita suka sani, Allah kaɗai sani. Umar da ya gani ba ko sai da baki shi shiru, bai ga wannan abu ba sai bayan Abubakar ya rasu. Sallah ce cikin dare, karatun Alqur'ani, akwai wani maraya a anguwa wanda kai ka ɗauki nauyin shi, dangin ka ne, ka ɗauko wani ka zo ka kula da shi. Za ka iya ɗaukar wani ka kula da shi, da ƙarshe ya rishin mutunci. Iya haƙuri, dan shi kai ba dan shi kai ba, dan Allah kai. Ba mamaki rishin mutuncin nan ma yana daga cikin abin da Allah zai ƙara ma daraja a wurin Allah. Ana ya kamata mu tsaya, ana nuna mu lokaci yayi. Abin da mu dai Allah ta'ala ba mu da kuskure, Allah sarki ya fi mana. Babu wallahi. Wannan yake cewa ya ake gudu zakafi da kai da maka ko da spaghetti? In dai tana shiga wannan mudu, ka sa ta mudu shi fi dace. Da maka da spaghetti ga baki ɗaya suna yin shiga cikin wannan in za ka iya karya su. Ina ba zan fahimta. Akwai wanda suke ganin wannan kuwa ya kamata a duba, ba mudun ake dubawa, nauyin shi za a duba, ba kuma shi wannan ba. Amma dai abin da ya fi dacewa, tunda mudu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai amfani da mudu. Mutane kuskuren da mutane suke, sai mutum ya ce sai hatsi ko dawa. Wani yana da buhu 5 na shinkafa, sai ya ɗauki buhu 2 sai ya je ya kai a bashi hatsi ya zo ya kawo. A min awsati ma tut'imuna ahli, abin da kuke ciyar da iyali. An zo yau gobe sallah ko eh an ce an ga wata, a gobe ne, yau ne duban fari, kana iya wuce zakafi da kafin 28 ga wata, 29 ga wata, ko ranar sallah da safe kafin ka tafi idi. Abin da ke da kai a gidan shinkafa ne guda huɗu a madadin mutum ɗaya. In goro ne kai huɗu ne, inda kai da matarka ɗaya takwas, in kuna da yaro ɗaya 12. Shi dai adadin 'yan gidan za a duba sai a buga wannan sau huɗu. Bi ma'ana kowane mutum ɗaya ana buga mishi mudu nawa? Mudu. Da babba da yaro da namiji da mace duka haka. Wallahu a'lam. Bismillah. Mutum ne ma'aikaci aka canza mishi wurin aiki, kenan ya samu affectation ko kuma wani abu makamancin haka. Sai zamanto inda ya tafi an fi amfani da shinkafa, shi kuma ya bar iyalin shi a nan, su kuma inda suke an fi amfani da hatsi, da wanda zai fita?
Idan inda yake yana da halin da zai iya turo musu kuɗi, ya turo musu su hudda a inda suke, shi kuma ya hudda a inda yake. In kuma a'a, shinkawa ce gare shi a nan ya tanade ta za a kai, ba samu aka kai ba, to yana iya hudda shinkafar a nan ya bayar. An fi so a hudda ma mutum a inda mutum yake, amma in wani ya hudda maka daban, misali ka zo nan garin karatu, sai babanka ya hudda maka, ka taso daga Tasawa misali, sai aka hudda ma zakar da kai, ku bakwai ne a gidanku, babanka ya hudda maka a can tamu. Ina ba zan fahimta. A yaranka suna karatu a Damagaram, kai kuma a nan, sai ka lissafa da na nan su biyar da biyu da suke Damagaram da matanka a nan, sai ka hudda musu zakafi da kai, ta huta. Ina ba zan fahimta. Wallahu. Tambaya ta ƙarshe saboda gurewar lokaci. Addu'a da aka yi bayani ta biyan bashi yake son ƙarin bayani akan wannan addu'a ce da annabi yake yi idan ya zo barci. Ina ba zan fahimta. Kuma ba ita kaɗai ba ce. A wadda ma annabi ya fi yawan koya mutane da sunan biyan bashi, Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Ya Allah, ka wadatar da ni da halal, bi ma'ana ba sai na karkata zuwa ga haram. Ya Allah, ka biya mini bukatuna, kar ka sa sai na neman biyan buƙata a wurin wani. Ina ba zan fahimta. Sannan da kuma addu'ar Annabi Yunus alaihi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da kuma yawaita istighfari da salati Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su waɗannan suna kawo mutum wadata. In Allah ya mutum wadata kuma sai biya bashi da Allah ta'ala ya kaddara ya shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gaba ɗaya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.